الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana daren Alhamis ne, daidai da daren 11 ga watan Rabi'u Nithani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1426, daidai da ainihin wato 18 ga watan ainihin biyar. Me kake cewa ne, malam? An gane wannan da kyau ko? 18 ga watan biyar, shekara ta 2000 da ainihin wato biyar. Muna karatun littafin Ar-Risala ta Al-Imamu Ibnu Abi Zaidin Al-Qayrawani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Mun ma ƙarƙashin gaba ta ainihin wato 22 a cikin aqidar muqaddimash, a inda ya ce alba'isur rusuli li iqamati alba'isur rusuli ilaihim li iqamati al-hujjati alaihim. Allah shine mai aiko da manzanni zuwa ga al'umma baki ɗaya, mutane da aljanu, domin tsaye da hujja gare su. Sannan ya ce sun makatamar risalata, sannan sai Allah ya cike manzanci, wan nizarata, da gargaɗi, wan nubuwata, da annabta, bi Muhammadin, da Annabi Muhammad, nabiyihi, annabin shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya daɗin tsira da aminci gare shi. Faja'alahu akhiral mursalina, Allah maɗaukakin sarki ya sanya manzon Allah shine ƙarshen manzanni, bashiran wa nadhiran, yana mai gargaɗi, yana mai bushara, wada'iyan ilallahi bi iznihi, sannan kuma yana mai kira zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da izinin Allah, wa sirajan munira, sannan fitila babba mai haske. Wannan gaba mun karanta ta, mun yi bayaninta dalla-dalla. Kaɗai muna cikin ainihin sharhinta ne dangane da wasu abubuwa da na ce zan yi mana bayanai in Allah Maɗaukakin sarki ya so. Waɗannan gaɓuɓuwa da zan yi bayanai a kai, kamar yadda na bayyana ran nan, bayani akan menene annabi, menene manzo, me bambanci tsakaninsu, waye manzon Allah na farko a bayan ƙasa, su wane ne ulul azmi da Allah yake cewa Annabi wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Sannan za mu yi bayani akan ko ya halatta ka ce annabi wane ya fi annabi wane, ko manzo wane ya fi manzo wane. Sannan za mu yi bayani dangane da khatamul anbiya'i wal mursalina insha Allahu ta'ala. Sannan za mu yi magana akan bi'ithatul anbiya'i, wato ismatul anbiya'i, cewa annabawa tsararru ne daga dukkan wani kuskure ko saban Allah. Sannan daga ƙarshe za mu yi gamsasshen bayani insha Allahu ta'ala akan aikowar da Allah Maɗaukakin sarki wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, aike ne baki ɗaya zuwa ga ainihin aljanu da mutane. A nan ne za mu ɗan taɓo wata matsala kaɗan wadda babban malamin da ya shahara ta daga cikin malamai na ainihin wato mutakallima shine Ibnu Hazmin. A nan ƙasar Najeriya kuma ko kuma yammacin Afirka, wani babban malami a ainihin garin Lagos, Malam Adamu Ilori, Allah ya gafarta musu. Shin ko akwai annabta a cikin mata, wato ko akwai annabiya kamar yadda ake da annabi? To za mu tattauna wannan insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Gaɓoɓin farko dangane da ta'arifi, mun fassara me ake nufi da annabi, me ake nufi da manzo. Ka je ka ji kasusuwan baya da aka yi insha Allahu ta'ala. Mun yi bayanai dangane da bambanci tsakanin annabi da manzo, duk mun yi waɗannan bayanan insha Allahu ta'ala. Abin da ya rage mana yanzu shine man huwa awwalu rasulin, wane ne manzo na farko daga cikin manzanni waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko a wannan duniya? Ya zo a cikin wani dogon hadisi, hadisin ceto, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a dandalin alkiyama Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana mutane tsirara, babu takalma a ƙafafuwansu. Mazaje da ke da kaciya dukkansu kaciyar ta koma ainihin wato loɓa. A wannan hali wani baya iya gane wani. Idan tsanani ya tsanani, zafin rana, za a kusanto da rana kusa ga kawukan jama'a.
Zufa za ta rinka ainihin kai wa mutane tsawon jikinsu iyakar gwargwadon zunubansu. A wannan lokaci ne Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, kamar yadda al-Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, Anas ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: yajma'u Allahu nasa yawmal qiyamati, Allah zai tattara mutane a ranar alkiyama. Fayahtammuna lidhalika, sai mutane su ainihin wato su ainihin shiga cikin damuwa game da wannan tattaruwa da suka yi. Taruwa ce an tara su wuri guda, tsirara, ga zafin rana, ga ainihin wato ba wani bayani me ya kawo su wannan wurin, me za a yi. To in abin ya fitine su, fayaquluna, sai su ce: lawistashfa'na ala rabbina, ina ma da mu je mu nemi ainihin ceto a wurin Ubangijinmu, hatta yurihana min makanina hadha, har ya hutashe mu daga wannan ainihin wurin namu. Kala, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: fayatuna Adama, sai su je wurin Annabi Adam sallallahu alaihi wa sallam, Allah daɗin tsira gare shi. Fayaquluna, sai su ce: anta Adamu, kai ne Adamu, Abul khalqi, kai ne uban halittu baki ɗaya. Ana abin da suke nufi da halittu mutane, don Abul khalqi a nan ba zai zama alkhalqu ajma'ina ba, banda aljanu da sauransu. Kai ne uban mutane. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah madaukakin sarki ya halicce ka da hannun shi. Wa nafakha fika min ruhihi, Allah ya busa maka rai daga ainihin wato cikin ainihin ran shi. Wa amara al mala'ikata, ya umarci mala'iku, fasajadu laka, suka faɗi baki ɗaya suka yi maka sujuda. Ishfa lana inda rabbina, ka neman mana ceto a wurin ainihin Ubangijinmu, ka cece mu, ka je ka roƙan mana arziki, hatta yurihana min makanina hadha, har Allah ya hutashe mu daga wannan wuri da muke. Fa yaqulu, sai Adamu ya ce: lastu hunakum, ban kai wannan matsayin ba. Fa yadhkuru khati'atahu allati asaba, sai ya faɗi ainihin cewa ai shi an ce mishi kai ya ci wata bishiya a cikin aljanna kuma ya ci. Fa yastahyi rabbahu minha, sai ya ji kunya kada ya je ubangijin shi ya tuhumce shi dan me ya saba waccan magana da aka ce mai. Walakin, amma sai Adam ya ba da shawara ya ce abin da za a yi, itu Nuhan, ku tafi wurin Annabi Nuhu, awwala rasulin ba'athahu Allah, shine manzo na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi. Mahallin shahidi kenan. Wannan hadisi ya tabbatar da cewa Annabi Nuhu shine manzon Allah na farko. Ya zo a cikin riwayar wannan hadisi amma daga sahabi Abu Huraira, Imam Muslim kaɗai ya ruwaito wannan riwaya. Annabi ya ce: fayatuna Nuhan, sai su je wurin Nuh, fayaquluna, sai su ce: ya Nuhu, ya kai Nuhu, anta awwalu rasulin ilal ardi, kai ne manzon Allah na farko da aka tura wa mutanen duniya. Mahallin shahid, a can waccan riwayar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce Adamu da kanshi ya yi shaida cewa manzon Allah na farko shine Nuhu. A cikin wannan riwayar Nuhu ya karɓi wannan mukamin, don da ba haka ba ne, idan har jama'a suka faɗa haka da zai yi musu, domin da suka ce je nemi ceto zai ce a ba zai iya ba. Amma da suka ce anta awwalur rusuli ilal ardi, bai yi jayayya akan wannan ba. Mahallin shahidi kenan. To idan mun gamsu ga cewa Annabi Adamu, Annabi Nuhu shine manzon Allah na farko, to Adamu fa? Hadisi ya zo, sahihin hadisi wanda al-Imam al-Hakim ya ruwaito shi a cikin Kitabul Mustadrak, ya inganta shi. Zahabi ya ce abin haka yake. A Sheikh Ahmad Shakir a cikin littafin Umdatu Tafsiri ya ce haka magana take. Ibn al-Usaimin a cikin Fatawa fil Aqida, mujalladi na farko, ya ce haka magana take. Hadisi ne sahihi. Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu annabi ne. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Adamu annabi ne ko manzo? Ya ce a annabi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya magana da shi. Tunda Allah Maɗaukakin sarki tun cikin Suratul Baqara an ka karanta me ya ce da shi da Hawwa'u? Uskun anta wa zawjukal jannata, da kai da matarka ku zauni aljanna. Annabiyun mukallamun, annabi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya magana da shi. Ina fatar mun gane wannan. Don haka ya tabbata Adamu annabi ne. Nau'i biyu ne na mutane suke musun annabta Annabi Adamu. Don yanzu muna karatun aƙida ne.
Idan an zo yadda ake tattauna masailu irin waɗannan, jama'a, idan ka ji wani yayi musun mas'ala, za ka tsaya ka duba. Akwai musun mas'ala, musu na ilimi. Akwai malaman hadisi wanda zaka je kana karatu, wata zaka ji sun ce Adamu ba annabi bane. Me yasa? Saboda wannan hadisin sun kai sun komo, wasu a iya iya wasu sun ce bai tabbata ba. Don haka tunda bai tabbata ba, to babu buƙata a kan shi. Domin dama hadisin al-Imam al-Hakim ya ruwaito shi, al-Imam Ibn Hibban ya ruwaito shi. To Ibn Hibban da ya ruwaito shi a cikin littafin Mawaridu Zam'an ila Sahihi Ibn Hibban, wanda al'allamatul Haitami ya kace-kace da wannan isnadin cewa bai tabbata ba. To isnadin al'imamu Ibn Hibban bai tabbata ba, amma isnadin Hakim a cikin Kitabul Mustadrak ya tabbata. Don haka da na zo, in ban da yanzu da nake wannan bayanin, ban yi magana Ibn Hibbana ba. Wancan shi ya inganta, shine abun hujja. To wasu malamai sai suka za'afa wannan hadisin a ƙarƙashin wacce riwaya ta Ibn Hibbana, amma hadisin yana da hanya biyu. Hanyar Ibn Hibbana ta yi daidai da hanyar da Ibn Mardawi ya ruwaito. Waɗannan hanyoyin baki ɗayansu da'ifai ne, amma akwai sahihiyar hanya daga Alhakimun Naisaburi a cikin littafin shi Kitabul Mustadrak. To wannan babu laifi, sahihiyar hanya ce. To zaka ji wata rana zaka haɗu da wasu malaman hadisi za su ce ai Adamu ba annabi ba ne. To wannan magana ce ta malamai, sun yi ta ne a bisa bincikar da suka yi ga isnadin da ya zo gare su bai tabbata ba. Wallahu alamu, ko ba su samu riwayar Hakimu ba, ko kuma ita ma sun same ta amma ta je musu ta hanyar da ba ta inganta ba. To waɗannan nau'i ba a zargin su akan in sun ce Adamu ba annabi ba ne, don sun yi abu ne a ƙarƙashin ijtihadi, bincike ne suka yi a cikin ilimi, sai kuskure ya faru. Amma nau'i na biyu su ne Mu'tazila. A cikin Mu'tazila suna ainihin cewa Adamu ba annabi ba ne. Su kuma hujjojin da suke amfani da su hujjoji ne irin na hankali ko kuma hujjoji ne na shubha. Na daga cikin hujjojinsu na hankali cewa ta yaya za a yi Allah Maɗaukakin Sarki ya aika Annabi Adamu a matsayin shi na annabi, bayan Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni mai sanya ka khalifa ne, kai mayau ne. Adamu sarki ne, mai sarauta ne, khalifa ne, saboda haka ba annabi ba ne. To shikenan sai suka ce to babu yadda za a yi a haɗa khilafa da nubuwa ga mutum ɗaya. Wannan shirme ne. Dawudu menene? A'a, Dawudu menene? Annabi ne. Amma me Allah ya ce cikin Sad? Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Yanzu wannan hujja ta rusa waccan kenan. Su bi mujarradin abin da hankalinsu ya tuna musu, tunda Adamu khalifa ne, to ba zai yiwu kuma khalifa ya zama annabi ba. To yanzu in muka ce sallamna lahum tasliman jadaliyan, mun sallama musu dan kai ai jayayya, sai mu ce to yanzu kuma ya za a yi da Dawudu fa? Dawudu akwai shakka game da Dawudu annabi ne? Babu shakka, tabbas Dawudu annabi ne da nassin Alqur'ani, kuma tabbas Dawudu khalifa ne da nassin Alqur'ani. Ashe ja'izi ne akan Allah ya haɗa wa bawa ɗaya annabta da khilafa. To haka hadisi ya tabbatar da annabtar Annabi Adamu, aya ta tabbatar da khilafa ta Annabi Adamu, kamar yadda aya ta tabbatar da khilafar Annabi Dawud, aya ta tabbatar da nubuwar Annabi Dawud. Da aya da hadisi wajen ƙarfin hujja dukkansu daidai wa daida suke, saboda hadisin Hakim ɗin da Malik, sahihin hadisi da ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu kitaballahi wa sunnati. Alqur'ani da hadisi ba Hassan da Usaini bane, ba wa da ƙani bane a wajen ƙarfi. Ƙarfinsu ɗaya a wajen hujja, amma a wajen daraja to Alqur'ani yana sama da hadisi. Wannan matsala ce usuliya, sai ka natsu ka fahimta da kyau. Ba ka ba sai ka je ka ce to an ce Qur'ani ma da hadisi duk ɗaya ne. Tabbas haka aka faɗi, amma a wajen me? A wajen ƙarfin kafa hujja. Idan hujja ta zo a Ƙur'ani, hujja ta zo a hadisi, ana iya ɗaukan umumi na Alƙur'ani a khassase shi da takhsisin sunna. Ƙur'ani cewa ya yi sallah, yaya za a yi sallan nan? Hadisai su suka ɗauki nauyin bayyana mafi yawancin abubuwan da suka shafi sallah. To yanzu yadda yake wajibi a ɗauki dokar Ƙur'ani game da a yi sallah, haka yake wajibi a ɗauki dokar sunna game da yadda za a yi sallah. Da haka ne Khawarija Musamman masu bin khawarijanci irin nan Najeriya suka faɗi, waɗanda ba sallah ba abin da ya shafe su game da rakawo'in sallah. Ka tambaye su ce ai babu inda ya zo a cikin Alkur'ani. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka gaskiyar lamari, hujja aqaliya da suka yi hujja da ita ba hujja ba ce. Ina fatar mun gane. Saboda haka Adamu khalifa ne kuma annabi ne, kamar yadda Dawudu yake khalifa ne kuma annabi ne. Ina fatar mun gane wannan da kyau. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To a nan ƙasar, kamar yadda na gaya mana, akwai ire-iren waɗannan mu'tazilancin da yake faruwa. Akwai lokacin da Sunusi Gumbi ya taɓa ainihin cewa Adamu ba annabi ba ne. To amma matsalar da take faruwa a ƙasar nan, duk sa'ad da al'amari ya faru, wannan maganar ne musamman da matasa, don malaman Najeriya suna ta kwafsawa, ba su san yadda ake ainihin wato rugurguza maganar mai magana ba. Ku sani da cewa duk wata bid'a da wani zai kirkiro, duk wata sunna da wani zai gano, ƙarya ike ya ce ba a taɓa gano ta ba a da. Wallahi ƙarya ike yi, kowane ne shi, ban rage shi ba. Duk wata bid'a da wani ya kirkiro, an taɓa samun yana da wani wanda ya taɓa kirkiro wannan bid'ar. Don haka in an tashi li'irabin shi, an san da za a jefa shi. Duk wani wanda ya ce ga wata sunna ya gano, yana ƙoƙarin ya da'awar ijtihadi, wallahi ƙarya ike, sai an samu cikin a'immatul fuqaha wanda ya taɓa ba da fatawa da wannan sunna. Waɗannan abubuwan, lokacin da Sunusi Gumbi ya zo ya faɗe su, madadin a tsaya a dubi mas'alar, a tsaya a raddinta da ilimi, sai dai a ce kawai ai hauka ne, yaushe za a ce Adamu ba annabi ba ne? Tunda muka tashi ba cewa ake Annabi Adamu ba. Wannan ba ku yi raddi na ilimi ba. Kamar waccan mata ce da ta zo ta yi sallar Juma'a a cikin coci, ta yi limancin Juma'a, ta haɗa maza da mata a cikin sahu guda, ta hargitsa abubuwa. Malamai duk in suka tashi sai a ce wannan hauka ne. Ba haka ake raddi wannan, kuma hauka kuka yi. Ba haka ake raddin ba. Sai ku ce abin da ta yi ba daidai ba ne, domin babu dalilin da ya halattar da mace ta yi wa mata limancin sallar Juma'a, domin sallar Juma'a ita ga kanta ba wajiba ba ce. Sannan kuma ta zo ta haɗa maza da mata a cikin sahu ɗaya, a cikin sahu ɗaya. To shikenan, sai ku kawo dalilai na ilimi, sai ku yi bayani, sai ku yi shiru. Abin duk da ilimi bai wargaza ba, ashar da wauta wallahi ba za su wargaza ba. Kuma ita da ta yi, ita bata ce tana da aya ba, ita bata ce tana da hadisi ba. Ita ta ce an danne wa mata haƙƙi ne, shine take ƙoƙarin ta ƙwaci haƙƙin. To sai mu ce ta yi kuskure, domin in za a ƙwaci haƙƙi, ana ƙwatan haƙƙi ne yadda Allah da manzon Allah suka ce. Amma ba wai mutum zai ce bari ya tashi ko ta yaya da ƙarfi da yaji ya kwata ba. Shi yasa sai a ce abin da Dr. Amina Wadud ko Professor Amina Wadud, Professor in Islamic Studies, wace ce wace ce, abin da ta kuskure ne, ba daidai ba ne. Saboda me? Saboda ya saba ma abin da aka samo a cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma ina son kusan Dr. Amina Wadud ko Professor Amina Wadud, ita ma fa tana da tunani ne irin na mu'tazilanci. Abin da ya zo mata cikin tunaninta shi take yarda da shi, abin da bai zo mata cikin tunaninta ba, ba ta yarda da shi. Na daga cikin abubuwan da take inkari a cikin jimillar abubuwan da take ganin an danne mata haƙi shine kaso biyu da Allah ya ce a ba namiji, a ba mace kaso ɗaya a wajen gado. Professor Amina Wadud ba ta yarda da wannan. To cewa kuma Yahudawa ne suka sa ta ta yi haka, babu wasu Yahuda da suka sa ta ta yi haka, gaban kanta ne kawai ta yi. A hujja da ake kawowa, ai ta je an bata wuri a coci ta yi, Protestant ne suka bata, ita ma ta zama Protestant ne, ita ma ta zama rebel ne, ta yi tawaye ne. Da ta yi tawaye ga mutanen jama'a Ahlus Sunna wal Jama'a, ta je ta samu Kiristoci waɗanda su ma rebels ne, Protestants ne, 'yan tawaye ne, shine suka bata premises, suka bata wani ɗaki ta je ta yi. Abin da ya kamata a tsaya a fito da al'amarin kenan. Amma ku tashi kuna cewa wannan haukan banza ne, haukan wofi, kuna hargitsa abubuwa. Wala taktumul, wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna. Duk sanda abu ya faru, sai malamai su tashi su rude, su rikita al'amarin a kasa. Ku tsaya ku yi bayani menene, yaya aka yi abin ya zama ba daidai ba.
Saboda haka matasa ku gane, shine maganganun da kullum muke, muna son ne a samar da malamai waɗanda ba irin waɗannan malamai ba 'yan cuwa-cuwa jama'a, waɗanda matsala za ta faru su kasa gane yaya ya kamata a bullo matsalar tukuna. Saboda duk abin da ya faru bai kamata ya gigita ka ba. Idan yau wani ya ce Ka'aba ƙarya ce, kar ka ruɗe, tashi ka yi bayani, ka ce Ka'aba gaskiya ce, ga Ƙur'ani ga hadisi. Sai ka ce kuma me abin mamaki dan wani ya ce Ka'aba ƙarya ce? Ba wani ya je zai rusa Ka'aba ba aka yi mishi tsaral ababina? Ƙarshen duniya annabi ya ce wani zai zo ya rugurguza Ka'aba, kuma har annabi ya ce an nuna mai shi, ya ga yana rusa ta dutse dutse, in ya buge bulon sai ya take ya rushe. To dan wani ya zo ya ce ƙarya ce, yanzu kai sai ka zama bakon abu. To amma duk abin ya zo ma ɗan Najeriya ko kuma mutanen duniyar yau, madadin a tsaya a dube shi da idon basira, in na so ne sai a rikice gaba ɗaya, idan na ƙi ne sai a rufe ido gaba ɗaya. Yanzu dubi da aka zo da wani ɗan tatsitsin yaro aka ce wai ya haddace Ƙur'ani, an haife shi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi, mutane baki ɗaya sun rikice gaba ɗaya. Amma ka saboda bala'in rikicewa ma kunne ma waƙara ta cika shi, ba a jin yaron nan waƙa ike ne ko karatun Ƙur'ani. Waƙa ike yi irin ta 'yan Islamiyya, amma saboda an ruɗe da ya yi waƙa almautu ya ti bagtatan wal qabru sundukul amal, sai a ce sadaqallahul azim. Saboda tsabar ruɗewa ma an kasa a natsu Qur'ani yake karanta. To Allah ya ji kan Ibnul Qayyim, haka ya ce abubuwa biyu su suka hallaka mutane, so da ƙi.